بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي به بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan rana ta Juma'a 2 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta daidai da 10 ga watan tara na miladiya 2021, cikin wannan halka mai suna Kyakkyawa Abun Koyi. Muna maraba da dukkanin masu kallon mu yanzu a shafin fasahar sadarwa ta Facebook, shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko duk wanda suke samun wannan jilsoshi ta dukkanin kafafe na isar da saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin nasaba ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan masu bi a wannan halka ba su manta ba, muna cikin kakanni dai na Sayyidina Rasulullahi. Mun kwana akan maganar Hashimu, kakan manzon Allah na biyu daga ƙasa. A mahaifa shine na uku, amma a kakanni shine na biyu daga ainihin wato ƙasa, amma daga sama shine kaka na 22 daga Adnan in an yi ƙasa. Idan an haɗa da waɗannan annabawa guda shida kuma, to lissafi sai canza, sai zama na 26 kenan. To shi Hashimu, kamar yadda muka faɗa, idan ba a manta ba, mutum ne mai fatauci wanda ya tafi fatauci, ya bi ta Madina, unguwar Banin Najjar, ya ga wannan baiwar Allah mai suna Salma, ya aure ta. Kuma iyayen Salma sun ba shi sharaɗi sai dai ya batta a nan Madina, kuma ya batta a nan Madina bayan ta ɗau ciki. Da ya tafi a ƙasar Palestine, Allah ya karɓi rayuwarsa, shi Hashimu. To ita Salma ta riga ta ɗau ciki da ɗa namiji, tana haihuwarsa sai aka same shi mai furfura, shi ake kiransa Shaibatul Hamdi. Wannan shine Abdul Muttalib. To saboda haka shi Shaibatul Hamdi ɗin nan sai da ya shekara 7 'yan uwan Hashimu a Makka, domin ainihin shi Hashimu yana da ɗan uwa wanda ake kiransa Muttalib. Shine ya ji labarin cewa ai akwai wani ɗan ɗan uwansa a garin Yasriba, domin Yasriba ake kiranta kafin manzon Allah ya koma. Saboda haka ya samu labari. Saboda haka shi Mutallib ya tattaki ya tafi Madina gurin Salma cikin Banin Najjar, ya ce ai wannan ɗan ɗan uwansa ne. Da ta turje, amma dai daga baya ta yadda ta bayar da shi wannan Shaibatul Hamdi. Ko da yake wasu malaman tarihi sun ce Harisu aka sa masa. To alayi halin da ya ɗauko shi bayan yana shekara 7, shi Harisu ɗin ko shi Shaibatul Hamdi ɗin. To shi Mutallib ɗan uwan Hashim yana shigowa cikin Makka, sai yake cewa wannan fa, sai yake cewa bawa na ne, shi sa ake kiransa Abdul Muttalib. Mutallib ɗin ɗan uwan Hashimu ne. Saboda haka to Mutallib shine ya ci gaba da kulawa da Shaibatul Hamdi wanda ake kira Abdul Muttalib, kuma a hannunsa ya taso. To shi kansa Abdul Muttalib ya yi tafiya safara, ya a hanyarsa ta safara ta neman wato neman na kai, kamar dama Allah ya ambaci Qurayshawa wannan abu sa neman na kansu. To shi ma ya yi wafati, duk da ya kula da Abdul Muttalib ƙwarai da gaske, kyakkyawar kulawa, ya mutunta shi ƙwarai da gaske. To saboda haka daga nan sai waye zai karɓe shi? Sai ɗan uwan Hashim ɗin dai, kuma ɗan uwan Muttalib ɗin wanda ya kiransa Naufal, shi ya karɓi Abdul Muttalib. Saboda haka shi ainihin Naufalu da ya ci gaba da kulawa da Abdul Muttalib ƙwarai da gaske. To akwai wata ƙabiya wadda a kanta mau kwana ci za mu ɗora, cewa Naufal ɗin nan ya ga Abdul Muttalib irin abubuwan da ya gada na babansa Hashimu da wasu abubuwa, to sai nemi ya masa kaman fin ƙarfi akan waɗannan kayayyaki na rayuwa. To Abdulmutallib ya ga cewar ba zai iya haƙura ba, ya kamata ya nemi taimako ga 'yan uwansa, 'yan uwan mahaifinsa a Makka. Suka ce a'a, wannan rigimar ku ce ta cikin gida, ai Naufal.
Kanan mahaifinka ne Hashimu, mu ba za mu shiga cikin rigimar ku ba. To wannan ta sa shi Abdul Muttalib ya ga, to ai ko ai yana da 'yan uwa a Madina, domin mahaifiyarsa ai 'yar Madina ce, ya kamata ya kai neman gudunmawa cikin dangin babarsa. To wannan ce ta sa Abdul Muttalib ya tafi har Madina domin ya nemi gudunmawa na ainihin 'yan uwan babarsa, wato a khawali nasa. To wannan ku hakan aka yi, sai wani ɗan uwan mahaifiyar Abdulmutallib ana kiransa Abu Sa'ad ɗan Adiyi, wani jarumi ne a cikin Banin Najjar, yayyo hawa, yayyo tawaga da 'yan uwa su wajen 80 suka zo har garin Makka. Suka zo suka samu shi Naufal, suka ce lalle ba za mu yadda ka ƙwace kayan ɗan 'yar uwanmu ba, za mu yadda ba. Wannan ta sa shi Naufal babu wani ja'in ja, ya ɗauki wannan kayayyaki ya baiwa Abdulmutallib kayansa. Rigima ta riga ta kauce. To Abdulmutallib ɗin nan wanda yake shine kaka na Sayyidina Rasulullahi, yana da abubuwa da yawa shi ma, saboda diririn zuwan manzon Allah ya riga ya zo. Saboda daga Abdulmutallib sai Abdullahi sai Rasulullahi kuma. To saboda haka shi Abdulmutallib wa ya aura da ya tashi yin aure? Ya auri wata mace da ake kiranta Fatima. Ita wannan Fatima al-Makhzumiyya ce, ita ce mahaifiyar Abdullahi dan Abdulmutallib. Kamar yadda za mu samu mun ce manzo Allah yana da Fadimawa da yawa, kamar yadda muka ce yana da Atikawa da yawa. To wannan Fadima, matar Abdulmutallib, ita ta haifi Abdullahi. Sannan Wahabu mahaifin Sayyida Amina, shi ma sunan matarsa Fadima. Kenan mahaifiyar Abdullahi ɗan Abdulmutallib sunanta Fatima, mahaifiyar Sayyida Amina sunanta Fatima. Sai aka samu dacewa a mahaifiyar Sayyidina Ali ɗan Abi Talib sunanta Fatimatu binti Asad, domin mahaifinta sunansa Asad, mahaifiyar Sayyidina Ali. Shi sa a lokacin da aka haifi Sayyidina Aliyu, in mun zo a ɗarafi ya kama tarihin Sayyidina Aliyu, lokacin da ita Fadima 'yar Asad ta haifi Sayyidina Aliyu, sannan Abi Talib baya nan, sai ta ga to bari ta sa masa sunan mahaifinta Asad. To amma saboda ta yi yakana, ta yi alkunya, sai ta sa masa Haidara, saboda da sunan Asad da Haidar, shi zaki a Larabci yana da suna dubu, in ji malamai. To saboda haka sai take masa kinaya da Haidara, zaki kenan. To ita wannan Fadima mahaifiyar Sayyidina Aliyu, bayan wafatin Sayyida Amina, idan mun zo magana bayan wafatin Abdulmutallib, to Abi Talib ya reni manzan Allah. To amma a ɗakin wannan Fadima ya taso. Shi yasa lokacin da Fadima mahaifiyar Sayyidina Ali ta rasu, manzan Allah ya ce idan an haƙa mata kabari kada a sa ta a ciki, sai ya zo ya shiga ciki. Sai da manzan Allah ya zo ya kwanta a cikin kabarin mahaifiyar Sayyidina Ali, Fadima. Sannan idan mun duba 'yar manzan Allah sunanta Fadima, ita kanta Fadimatu Zahara, manzan Allah ya mayar da wasu sunaye ne daga cikin kakanninsa, da kuma musamman ita wannan Fadima mahaifiyar Sayyidina Ali, domin shi sa manzan Allah yake kiran Sayyida Fadima matar Sayyidina Aliyu, mahaifiyar Hassan da Hussein, yake cewa ummu abiha, babar mahaifinta, domin sunan kakanninsa ne. Kuma yana kiran Fadimatu bint Asad mahaifiyar Sayyidina Ali ummi ba da ummi yake kiranta, mahaifiyata bayan rasuwar mahaifiyata wadda ta haife ni, to babu wata mahaifiya da ta riƙe ni ɗa irin mahaifiyar Sayyidina Ali. To saboda haka ashe kenan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya tattaro fawaɗin da yawa. Kuma idan mun shiga maganar hasken nan na Abdullahi nan gaba kaɗan, hasken nan da yake kirkirawa a goshin Abdullahi dan Abdulmutallib kafin a haifi manzo Allah, wadda ta ga wannan hasken wata mace ce da ake kiranta Fadima, duk da yake ta nemi a fitar da hasken manzo Allah ta hanyar ba aure ba, mahaifin manzo Allah yake yin baitoci yake cewa ai ni da in yi lalata gara na mutu, can ma sunanta Fadima. Wannan akwai Fadimomi da yawa a cikin lamarin tarihin manzon Allah. To ala ya halin abinda muke kai dai, matar Abdulmutallib sunanta Fadima Makazumiya, ita ce mahaifiyar Abdullahi walidin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Kamar yadda muka yi wannan magana. Daga nan wato a Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta wannan ita Fadima, kuma ita ta haifi Abdullahi. Wannan haske ya koma jikin Abdullahi walidin manzo Allah. To Abdulmutallib yana da wasu matayen, ba wai iyaka wannan Fadima ba kadai. Dai abin da yasa tarihi yake kallon wannan Fadima mahaifiyar Abdullahi saboda gharaduna, wato babban abin buƙata manzan Allah. Garab shine manzan Allah. To shi yasa aka magana Fadima a cikin 'ya'yan Abdul matan Abdul Muttalib sai a saurara. Amma ai kaga kaman Abbasu ba dan Fadima ba ne, kaman ainihin Harisu ko Abu Lahab ko Zubairu ko Gaidaku da zamu zo 'ya'yan Abdul Muttalib mu ba 'ya'yan wannan Fadima ba ne. Bari dai shi Abdullahi walidin manzan Allah dan uwansa shine Abi Talib, shine shaƙiƙinsa. Mahaifin Sayyidina Ali shine shaƙiƙin mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Abdulmutallib ya haifi ‘'ya'yaye kaman guda 10 a wani ƙauli. Wasu malaman tarihi sun ce a'a, ‘'ya'yayen Abdulmutallib sun kai su 12, amma goman sun fi shuhura saboda mun kalli wata wato kaman ya kana da aka yi wa kaman Gaidaku da za mu samu, shi ake kira Hijilu. Kaman Muqawwimu ɗan Abdulmutallib shi ake kira Abdul Ka'aba. To kaga da Hijilu da Abdul Ka'aba wato sunaye ne na mutane biyu wanda daman suna da ainihin sunaye asala. To saboda haka Abdulmutallib yana da ƴaƴaye guda 10 kamar haka. Akwai Harisu, shine ɗansa na farko wanda ake wa Abdulmutallib ya kana da sunansa Abul Harisi, kamar yadda za mu zo a nan gaba mu faɗi wata ƙabiya wata ta kasance a zamanin a shi Abdulmutallib. Na farko akwai Harisu mai sa'un kenan, mai sa'un kamar ɓangaren wato noma kenan. Sannan akwai Abu Lahab wanda Alƙur'ani sai da ya faɗi sunansa tunda ya yi tawaye a lamarin manzo Allah. Sannan akwai Zubairu, sannan akwai Ghaidaqu, sannan akwai Muqawwim, sannan akwai Diraru, sannan akwai Abu Talib, akwai Hamza, akwai Abbasu, akwai Abdullahi walidin Rasulullahi. Yawa, to saboda haka a ciki zaka ga wasunsu sun musulunta. Yanzu kamar ka kawo kamar Abu Talib, kamar Hamza, kamar Abbasu, wa Hamzatu wal Abbasu azkuru Ja'faran wa shabaha bahan nasi. Shawul Islam ya kawo darafi a cikin wasu sunayensu. Saboda haka waɗannan yayaye su ne guda 10. Abdullahi shine wanda yake kusa da ƙarshe. Da yawa malaman tarihi suna cewa Abdullahi walidu Rasulullahi shine ƙaramin ɗa ga Abdul Muttalib. To akwai wani ƙauli kuma da yake nuna ba haka bane, domin Abbasu ɗan Abdul Muttalib wanda ya yabi manzo Allah ɗin nan, min qabli hadibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu thumma habatta al-bilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu, wanda wannan waƙa ta Abbasu ce. To Abbasu ɗan Abdul Muttalib babban manzan Allah wanda aka kama shi a Badar, kamar yadda zamu zo a nan gaba, lokacin da aka tambaye shi cewa da shi da manzan Allah waye babba, sai ya ce manzan Allah ne babba, ladabi ne. Zai ce ko da yake na bashi shekara 2. To tunda ku ya ce ya ba manzan Allah shekara 2 a haihuwa, to kaga kenan ashe Abdullahi walidin manzan Allah yayansa ne kenan. Tunda mahaifin manzan Allah ko lokacin da ya rasu manzan Allah yana ciki, a wani kauli manzan Allah yana wata 2 a ciki shi Abdullahi ya rasu, ko kuma bayan an haifi manzan Allah. To mahaifin manzan Allah yana ɗan shekara 18 ya rasu a wani ƙauli, wani ƙaulin ma yana ɗan shekara 25 ya rasu shi mahaifin manzan Allah yana ɗan shekara 25. To kaga dai duk yanda zaka juya Abdullahi ya girmi Abbasu kenan. Saboda haka bari dai ƙabiyar da za ta zo ta fansar mahaifin manzan Allah a wajen yanka fansar raƙumi 100 ta kasance ne dan a jarrabi Abdulmutallib, saboda hasken manzan Allah ya koma jikinsa, gashi kuma Allah ya sawa Abdulmutallib san Abdullahi. To saboda haka ‘'ya'yan Abdulmutallib kenan. Akwai ƙabiya da ta abu, akwai Bani Jurhum wanda masu bin mu a halka ɗin nan idan ba su manta ba, a lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya ajiye iyalinsa yana cewa rabbi inni askantu min zuriyati biwadin ghairi zizar'in, da ya ajiye sai da Hajara da Annabi Ismaila waɗanda suka zo suka makwabtaci Sai da Hajara da Annabi Ismail su ne Larabawan Jurhum da Larabawan Amalikawa. To saboda haka a lokacin da wani farmaki ya kawo su Bani Jurhum ɗin nan, wanda sai da Hajara wato ya zama na jikokinta da suka sami, ta sami jikoki na 'ya'yan Annabi Ismaila daga Bani Jurhum ɗin ne, manzo Allah daga wannan ɓangaren yake. To lokacin su Bani Jurhum an kawo musu wani farmaki, sai ga to wannan rijiyar Zamzam ɗin, idan wanda suka kawo musu farmaki suka mallaki rijiyar Zamzam, kamar sun mallaki girmansu, sun mallaki darajojinsu. To su Jarahim ɗin, su Jurhumawa, sai suka tattara gwalagwalai da zinarai na takubba da wasu butun-butumin barewa, suka zuba a cikin rijiyar Zamzam, suka cike ta, suka batan mata da sawu gaba ɗaya. Shekara da shekaru Larabawa sai labari suke cewa ai muna da Zamzam, ai mu ne da rijiyar Zamzam. Wato fassararsa wato baya kafuwa kuma ba a zarginsa shi ruwan Zamzam ɗin. To saboda haka tafiya ce tafiya, sun rasa inda kufan rijiyar Zamzam take. Abdulmutallib ɗin nan kakan manzan Allah shine yana cikin bacci sai ya ji ana gaya masa ka haƙa mana ɗaiba mana, sai ya shiga tahayyuri bai san me ɗaiba ba. Washe gari ya sake mafarki aka ce ka haƙa mana barratu, sai ya sake tunani ke tahayyuri shi me bai san me barratu ba. Sai aka sake gaya masa ka haƙa mana malnuna, sai yake tambaya wai mecece malnuna? Sai aka ce rijiyar Zamzam. Sai ce to ni na haƙa rijiyar Zamzam ni da ban san asalin inda take ba. A mafarkin sai ake cewa gobe da hantsi ka je ka tsaya a gindin Ka'aba, akwai wasu Larabawa da za su zo za su soke taguwarsu a nan kusa da gunkin nan na Asafu ko kuma Isafu. Malaman luga sun rubuta Asaf sunan gunkin ne ko Isafun. Shehul Islam ya ambace shi a cikin diwani, wa na'ilatin ta'awi asafun mudammarun. Wato na'ila da asaf wasu gumaka ne na Larabawa. Asalinsu an ce mutane ne, asalan mutan ƙasar Yemen ne, wasu manyan 'yan sarauta, manyan mutane. Ita ba ta yi aure ba, babbar 'yan sarautar, shi basarakin bai aure ba, sai suka zo cikin Makka, suka zo cikin Ka'aba suka yi zina. Da suka yi zina sai Allah ya shafe su, ya sandarar da su, ya mai da su duwatsu. Ga su siffarsu da komai amma duwatsu ne, dan ya zama izina. To Laraba sai suka fidda su daga ainihin cikin Ka'aba, sai suka kai Asaf, sai kai shi gurin Safa, suka tsaye suka ajiye shi a gurin. Sai suka ɗauki Na'ila suka kai ta gurin Marwa. To ya zama na dan ya zama izina. To da tafiya ta tafiya tarihi ya ja, sai kuma suka koma musu bauta kuma. To duk wanda zai zo ya soke wani abu na ibada sai ya zo gurin Asaf ko Na'ila ya soke. To Abdulmutallib sai yake gaya masa gobe da hantsi idan ka tsaya a gindin Ka'aba, wasu Larabawa za su zo su soke taguwarsu a gurin Isa. Idan sun soke ta za ta zo ta faɗi a kusa da farfajiyar Ka'aba, a kusa da wani gidan tururuwa. Idan ta faɗa a nan za su zo su feɗe ta, su zubar da tumbin. Idan sun zubar da tumbin a kusa da wani gidan tururuwa, to hankaka zai zo ya sauko ya tsatsage abin cikin wannan tumbin. Inda hankaka ya tsatsaga tsakanin gidan tururuwa da wannan tumbi, a nan rijiyar Zamzam take. Abdulmutallib ko ya kasa ya tsare, mafarki ne amma ya zo ya tsaya ba shi gari. Kuma hakan aka yi, duk abin da aka gaya masa ya tabbata. Saboda haka sai ya ɗauko abin haƙawa. Da ya ɗauko abin haƙawa, sai Larabawa Ƙuraishawa suka ce Abul Harisi me kake yi? Sai ya ce ai rijiyar Zamzam aka ce in haƙo. Suka ce to ai rijiyar Zamzam kuwa ba taka bace kai kaɗai, tamu ce ta gado. Sai ce sam, ni kaɗai aka ce in haƙa rijiyar Zamzam. Har rigima ta so ta afku gare su, suka ce kai da baka da 'ya'ya da yawa, ai mu muna da 'ya'ya da yawa. Saboda Larabawa babban alfaharinsu ne su haifi ɗa namiji. To shi ku gashi ɗansa ɗaya Harisu. To wannan abin ya bata masa rai, har dai ya yi su afkuwa gare su. Amma sai suka yanke shawara su tafi ƙasar Sham gurin wata kahina domin ta tabbatar musu wane ne da a haƙƙu da ya haƙuri rijiyar Zamzam ɗin nan. Shikenan suka yarda da wannan. Suna tafiya, suna tafiya, yau da gobe, yau da gobe, suka je daji. Da suka je tsakiyar daji, guzurinsu ya ƙare, musamman ruwan sha a cikin sahara abu ne mai tsada, tunda za ta kai duk tsadar raƙumi a gurin Balarabe, za ta kai inda za ta kai ya soke raƙumi don ya sha ruwan da yake zama rizab a jikin tumbin raƙumi.
To saboda haka za su shiga cikin bala'i da hallaka. Sai Abdul Muttalib ya ce to wannan gurin da muka zauna, in fa muka zauna za mu kashe kanmu da kanmu ne. Ni dai kun ga tashi na. Yana hawa kan taguwarsa yana ɗagawa, sai ruwa ya bulbulo ta ƙarƙashin wato a huffin taguwarsa. Sai Larabawa abokan tafiyarsa aka kirawo su duka, suka zo suka sha, suka yi wanka, suka yi duk abin da za su yi. A wani ƙauli cewa a'a, Abdulmutallib a iya inda yake ne Allah ya ruwan sama, iya shi iya shi Allah ya sako da ruwan sama har ya amfane su. To ala halin da duk yanda aka yi tsakanin ko ruwan sama aka yi wa Abdulmutallib shi kadai a inda yake, ko kuma ruwa ne ya bulbulo daga inda taguwarsa ta taka, da suka sha amfani suka ce kai wannan Abdulmutallib mun zalunce ka, wanda aka shayar da mu a dalilinsa a cikin tsakiyar daji, ba gida gaba ba gida baya, to lallai shi ne da a haƙu ya zo ya haƙa rijiyar Zamzam. To wannan abu ya ɓata masa rai, sai yake cewa to shi ko tunda an masa gori a kan ɗa, ran da duk Allah ya bashi ‘'ya'ya guda 10, to zai yanka ƙaramin ciki ko zai yanka wanda ya fi so. Ya zo Abdulmutallib ya haƙo rijiyar Zamzam ya ƙwaƙulo ta, kaga kakan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bayan ya ƙwaƙulo ta, yana haƙo yana ƙwaƙulowa, sai ya ci gaba da ƙwaƙulo waɗannan zinarai na takubba da butun butumin barewa da aka yi da gwalagwalai, yana ƙwaƙulo sai da ya tara su, ya ce duk a narkar da su, ya sa a yi wa ƙyauren Ka'aba ado da su kawai. Saboda haka ya yi wa Allah alƙawari zai soke ɗansa mafi girma ko ma wanda ya fi so. To ana nan ana nan, wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji baya mantuwa. Allah ya ci gaba da baiwa Abdul Muttalib ‘'ya'ya kamar yadda muka lissafo, irin su Abu Lahab, irin su Zubairu, irin su Gaidaku, irin su Muqawwim, irin su Diraru, irin su Abu Talib, irin su Hamza, irin su Abbasu, irin su Abdullahi. Sai ake gaya masa a mafarki, to ka cika alƙawarin, ka cika bakancanka, ka ce zaka soke ɗanka. To sai ya shiga cikin ɗimuwa, aka ce alƙawarin da kai shi zaka cika. Sai ya rasa da ya za ka ce ya ƙuri'a, sai ya tura ‘'ya'yansa aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'a ta fara kan Abdullahi, shi za a soki. To su kuma ‘'yan uwan Fadima ɗin nan, wato Fadima ‘'yar uwar Fadima, wato mahaifiyar Abdullahi, sai suka ga cewar kai su ba za su iya haƙura ba su ce a soke ɗan ‘'yar uwarsu, a rasa ɗan ‘'yar da za a soke sai ‘'yar uwarsu, suka ce su ba za su yarda ba. Saboda haka wannan abu ya zama kamar za a yi rigima a tsakani kuma mawa. Saboda haka musamman akwai wani wanda ake kiransa Abdullahi, sunansa kenan, shi Abdullahi ne ɗan uwan Fadima, wato Abdullahi Almakhzumi, sai yake cewa shi ba za su yarda ba. Ko kuma wani ɗan uwanta ma Mugiratu ɗan Abdullahi Almakhzumi, shi ma ya zo ya ce ba za su yarda ba, sai dai duk yanda za a yi. To wannan ta sa tunda ya ce ƙuri'a ta faɗa kan Abdullahi, da ya ba da Abdullahi ma a tafi da shi gurin a saku ɗin a soke, suka ce ba su yarda ba. Kai Abdulmutallib kai ne babban mu, kai ne jagoran mu, idan ya zamana ka soke ɗanka a yanzu, to zai zamana sunnan Larabawa za su zama suna soke ɗansu, musamman ‘'yan uwan Fadima ɗin nan Makazumiya. Saboda haka suka yi ishara zuwa wata kahina a ƙasar Yemen, a Hijaz, wasu sun ce tana ƙasar Sham ne. Saboda haka suka tafi gurinta suka tambaye ta, to ya za a ita ce to idan kun yi rantsuwa me kuke karya rantsuwa, ku in kun karya rantsuwa me kafara? Suka ce raƙuma 10 muke bayarwa. Domin lokacin da suka je gurinta mata ce su saurare ta, me zuwa ya zo mata, kamar aljaninta me zuwa ya zo mata. Daga ƙarshe dai ta umarce su su je su aje Abdullahi ɗan Abdulmutallib, su aje raƙuma 10, in kibiya bata hau ba ta ƙuri'a su ƙara raƙuma 10, suna ta ƙarawa goma goma saboda lokaci yana kallon mu, har sai da suka kai raƙuma 100. Sannan aka soke raƙuma 100 nan, aka bar su, tsuntsu bai ci naman su ba, namun daji ba su ci namun raƙuman nan ba. Aka fanshi mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da raƙumi 100. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake wa kansa kirari cewa in ana Ibnu zabihaini, ni dan ababen yanka ne, domin na farko Annabi Isma'il shi ma an fanshe shi da abin yanka, wa fadainahu bi zibihin azim. To a wannan maganar fansa ta Abdullahi a nan za mu tsaya saboda lokaci yana kallon mu. An fanshi mahaifin manzan Allah da raƙumi 100, kuma adalcin shari'a musulunci da ta zo sai ta tabbatar da diyar rai a yanzu raƙumi 100 ake bayarwa. Sai Allah ya buga stamfi akan wannan. Abdulmutallib yana da abubuwa da yawa, musamman a shekarar da aka yi manzo Allah da Abraha ya zo zai ruguje ɗakin Ka'aba.
Shine yake jagora a wannan lokaci, wanda in wanzo za mu dora in Allah ya yarda. Saboda kallon lokaci, masu kallon mu da waɗanda suke sauraron mu, a nan za mu samu lokaci mu tsaya. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Wanda yake neman ya tambaye mu cikin abin da bai ji abin da muka faɗa ba, ko kuma ya ji kusakuran mu, muna karɓar gyara, ya taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Kuma muna godiya ga wannan babban gidan rediyo, gidan rediyon Aminci, Allah ya masa albarka da ma'aikatansa gaba ɗaya, musamman Usman Tijjani Abdulkadir, shugaban sashen shirye-shirye, wanda da gudunmuwarsa ake yada wannan lamari na Sayyidina Rasulullah. Allah ya mana albarka, albarkan manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.